من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna wa Allah godiya da ya sake nuna mana wannan rana ta Juma'a, kuma ba mu ikon halartar wannan masallaci domin aiwatar da abubuwan da ya umarce mu. Yau malam yana so ya magana akan abin da ya shafi wato nauyi da Allah ya ɗora wa mutane, ko kuma mutum shi kansa ya yarda cewa ya karɓa zai sauke wannan nauyi. Da wannan abu ne muhimmi, kamar yadda muka sani a cikin Alkur'ani Allah yana faɗa, ya bijirar da amana, ya bijirar da amana ga sama da ƙasa da duwatsu baki ɗaya, amma suka ƙi su ɗauki wannan nauyi, sai ɗan adam wanda yake shine wanda wato bai san haƙƙoƙin da ke kansa ba, kamar bai san abin da yake yi ba, ya je karɓi wannan nauyi, kuma gashi yana sakaci da wannan nauyi da ya ɗora wa kansa. Shi ya karɓa akan zai dai sauke, saboda haka kuma, amma kuma yana watsi da wannan al'amari. Ma'aiki yana cewa dukkaninku masu wato kuna da nauyi da aka ɗora muku wanda yake wajibinku ne ku sauke, wato dukkanku makiyaya ne, kuma kowannenku sai an tambaye shi abin da Allah ya ba shi kiwonsa. Kowa makiyayi ne. Saboda haka dole ɗan adam ya yi tunani, ya tuna cewa fa zai sadu da Ubangijinsa. Wannan nauyi da ke kansa wajibi ne ya sauke. Idan bai sauke wannan nauyi ba, to Allah zai tambaye shi. Allah zai tambaye shi. Musamman nauyi wanda yake na al'umma, wanda 'yan siyasa suke ɗauka, wanda ma'aikacin gwamnati yake ɗauka, kuma ana biyansa akan wannan, amma kuma ya riƙa wato watsi da wannan amanar da take gaban shi. Amana, ya yadda cewa ya karɓa, zai sauke wannan nauyin, amma kuma da zarar ya samu dama, shikenan ba tunanin sauke nauyin ike yi ba, tunaninsa kawai da me zai amfana, me zai samu. Ya yadda ya sarayar da wannan nauyin, ya wulakanta wannan nauyin, sa'annan daga baya wato ya riƙa tunanin shi me zai samu tukunna. Ba wannan, ba zancen nauyin ne a gabansa ba. Su haka yan uwa musulmi, wato wallahi tallahi nauyi amana babba yana kan ku baki ɗaya, tun daga kan shugaban ƙasa har izuwa na ƙasa. Kowa yana da abin da aka ɗora masa na kiyaye haƙƙoƙin mutane, musamman rayukan mutane. Musamman rayukan mutane, tun daga kan shugaban ƙasa. Kada a ɗauka wannan nauyi ne na shugaban ƙasa kawai, ko wannan nauyi ne na shugaban 'yan sanda ko shugaban sojoji. Wannan amana ce da kowanne yana da, kowanne ɗan adam yana da abin da zai iya ba da gudunmuwa, musamman waɗanda suke jerin gwano daga kan shugaban ƙasa zuwa kan ministan tsaro har zuwa kan waɗanda nauyi ike kansu. Rayukan ɗan 'yan adam, babu wani abin da ke da muhimmanci a wurin Ubangiji fiye da ran ɗan adam. Ɗan adam ya fi komai daraja a wurin Allah. To wajibi ne mutum ya kare mata rayukansu, rayuka. Saboda haka yan uwa musulmi, malam ya shirya wannan khutba a yau akan wannan. Saboda haka wannan saƙo ne da idan mutum kaji kana kusa da wanda wannan al'amari ya shafe shi, lallai sai da saƙon nan zuwa gare shi. Saboda haka muna roƙon Allah, waɗanda suke da niyyar sauke wannan nauyi, Allah ba su ikon saukewa. Kuma waɗanda suke makarƙashiya, waɗanda suke ƙoƙarin ganin sun durƙusar da gwamnati ta hanyar wato ƙirƙiro waɗannan miyagun al'amura, Allah ka maida wato aniyansu a kansu, ya Allah. Allah ka maida aniyansu a kansu, Allah ka maida aniyansu a kansu. Allah ka kare mana rayukanmu, ka kare rayukan ƴan uwanmu.
Allah ka kare mana shugabancin ƙasar nan, Allah ka ba mu shugabanci na gari, Allah ka bi ibadan mu.